Wasu daga cikin ƙasar Amurka na ci gaba da caccakar tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama biyo bayan kalaman da inda yake yabon addinin Musulunci da kuma musulman ƙasar ta Amurka. Sa'annan a cikin wannan bidiyon za ku ci shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya caccaki wasu gidajen jaridu biyo bayan waɗannan gidajen jaridun suka yaɗa wasu labarai, a inda waɗannan gidajen jaridu suka yaɗa labarai akan kalaman ƙasar ta Iran. Tuni dai aka gama cimma yarjejeniyar tsagaita wuta na tsawon satuttuka guda 2, a daidai lokacin da ƙasar ta ake tsammanin ƙasar ta Iran, wato ƙasar ta Amurka, za ta ƙaddamar da mugayen harare a daren jiya akan ƙasar ta Iran. Kwatsam sai labari ya fara yawo inda bayan da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana fa sun gama cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasar ta Iran domin kawo ƙarshen, wato domin samar da maslahar tsagaita wuta na tsawon sati 2 game da wannan yaƙin da suke ci gaba da fafatawa. Muna neman alfarmaku da ku taimaka mana ku yi mana liking wannan bidiyon, ku haɗa mana da subscribing idan ba ku yi ba, kuma sa'an nan idan so samu ne ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon. Hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa a koda yaushe domin mu kawo muku cikakkun labaran da suke ya faruwa a duniya, a sassan duniya daban-daban. Daga cikin magoya bayan shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump suka zaƙulo wasu maganganu da tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama yi a inda yake yabon addinin Musulunci a cikin ƙasar ta Amurka da kuma musulman ƙasar ta Amurka. A tun da shekara ta 2006 tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Barack Obama ya yabi addinin Musulunci da kuma musulman ƙasar ta Amurka biyo bayan ƙoƙarin da suka yi wajen samar wa ƙasar ta Amurka ci gaba, har ma ƙasar ta Amurka ta kai da tudun mun tsira wanda suke takama da shi a yau. Barack Obama ya yi waɗannan kalaman ne a tun ma kamin ya zama shugaban ƙasar ta Amurka, wato a karo na ɗaya da ma karo na biyu, domin kuwa Barack Obama ya faɗi waɗannan kalaman ne a shekara ta 2006, kuma ya kasance tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Barack Obama ya faɗi waɗannan kalaman ne, ya zama shugaban ƙasar ta Amurka ne a shekara ta 2009 har zuwa shekara ta 2000 da wato shekara ta 2016. Obama ya kasance tsohon shugaban ƙasar ta Amurka ne na tsawon shekaru 8. A tun baya dai, wato a shekara ta 2008, Barack Obama a lokacin da ya nuna aniyarsa na son fitowa takara, wato na son zama shugaban ƙasar ta Amurka a shekara ta 2008, da ya nuna wannan ƙudurin nasa, an janyo waɗannan labaran, an janyo waɗannan maganganun da tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Barack Obama yi a inda yake yabon addinin Musulunci a cikin ƙasar ta Amurka da kuma musulman ƙasar ta Amurka. A duk da cewa dai wannan labaran da aka yaɗawa zuwa ga kiristocin ƙasar ta Amurka samsam bai yi tasiri ba, domin ko tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Barack Obama ya samu damar zama shugaban ƙasar ta Amurka karo na ɗaya da ma karo na biyu, wanda ya kwashe tsawon kimanin shekaru 8 yana a matsayin shugaban ƙasar ta Amurka a ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar ta Amurka. Gabaki ɗaya ta san cewa fa tsakanin tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama da kuma shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump na yanzu samsam ba sa ga maciji da juna. Ku dukkaninsu babu wanda ke murna ya ji an faɗi alkhairin wani. Hakan ya sanya a yanzu wasu daga cikin social media shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump suka zaƙulo waɗannan maganganun da tsohon shugaban ƙasar ta Amurka ya yi, suke yaɗa su zuwa ga wato kiristocin ƙasar ta Amurka domin su ƙara tsana tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Barack Obama, saboda kawai ya faɗi maganganu masu kyau akan musulmai, wato musulman ƙasar ta Amurka da kuma addinin Musulunci a cikin ƙasar ta Amurka. Obama bai tsaya da waɗannan kalaman kaɗai ba akan addinin Musulunci da kuma wato musulman ƙasar ta Amurka. Barack Obama a lokacin ya bayyana cewa bai kamata a ce ƙasar ta Amurka tana ci gaba da kasancewa a matsayin ƙasar Kiristoci kaɗai ba, lura da irin gudunmuwa da kuma taimako da kuma wadatar da ƙasar ta Amurka da musulman ƙasar ta Amurka suka yi. Zalika wato tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Barack Obama ya ƙara da cewa musulman ƙasar ta Amurka sun kawo wa ƙasar ta Amurka ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasar. Ɗin ya ƙara da cewa idan aka yi lura, akwai masallatayya ko ina a duk faɗin jihohi guda 50 da ke cikin ƙasar ta Amurka. Waɗannan kalaman ne da tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Barack Obama ya a tun shekara ta 2006, duk da cewa waɗannan kalaman da ya yi an yi wallafa su kuma an yi wa ɗan ƙasar ta Amurka tuni, an yi wa kiristocin ƙasar ta Amurka tuni da kada su zaɓe shugaban ƙasar ta Amurka a lokacin da ya kasance ya fito takarar shugabancin ƙasar ta Amurka, a lokacin da ya fara nuna ƙudurinsa a tun shekara ta 2008. Tasiri ba wajen dakatar da tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Barack Obama har ya tabbata ya zama shugaban ƙasar ta Amurka karo na ɗaya da karo na biyu a ƙarƙashin demokuraɗiyyar mulkin ƙasar ta Amurka.
Cikin magoya bayan shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump sun yi wannan wallafar, suke faɗar cewa wannan shine babban kuskure da ƙasar ta Amurka ta yi na sahalewa, wato na sahalewa tsohon shugaban ƙasar ta Amurka ya zama shugaban ƙasar ta Amurka, duk da irin waɗannan kalaman da a inda yake yabon addinin Musulunci da kuma musulman ƙasar ta Amurka. Jiya ana tsaka da dakon yadda ƙasar ta Amurka za ta ƙaddamar da mugayen harare, kamar yadda shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi ikirari a tun jiya. Kwatsam sai ƙasar ta Amurka ta fito, a inda shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana cewa sun gama cimma matsayar tsagaita wuta tsakaninsu da ƙasar ta Iran, don ganin cewa an tsagaita wuta har na tsawon sati 2. To ni fa wasu daga cikin gidajen jaridu a Najeriya suka fara yaɗa labaran kan cewa fa ƙasar ta Amurka ta yi watsi da wasu damammakinta, ta yi watsi kuma ta durƙusa musamman a wasu manufofinta da take nufin ƙasar ta Iran da su. Cewa gidajen jaridun a Najeriya sun yi ruwaito kan cewa waɗannan gidajen sun yi ruwaito cewa fa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi samu zimma da kuma manufofinsa sun gama tabbatuwa na buɗe mashigar ta Hormuz, domin kuwa ƙasar ta Iran ta yarda ta amince za ta buɗe wannan mashigar ta Hormuz domin jirage su fara yin dakon mai daga sassa daban-daban na duniya. Sai da ƙasar ta Iran ta sanya hujjoji, ta sanya ƙa'idoji, waɗanda ƙa'idojin na ƙasar ta Iran sun kasance su ne mafi darajanta, mafi shalili idan aka yi lura da wato buƙatun ƙasar ta Amurka. Ƙasar ta Amurka ta yarda ta miƙa buƙatunta suka yi ƙasa domin kada yaƙin nan ya ci gaba da faruwa, domin kuwa ƙasar ta Amurka na ci gaba da fuskantar asarori sakamakon wannan yaƙin da kuma yadda mai yake ƙara tashin goron zabi sakamakon wannan rufe mashigar ta Hormuz da ƙasar ta Iran take ci gaba da yi a yankin Gabas Tsakiya. Daga cikin gidajen jaridun ƙasar ta Najeriya suka rawaito cewa fa ƙasar ta Iran ta yarda ta amince za ta buɗe wannan mashigar ta Hormuz, amma kuma mashigar ta Hormuz za ta kasance a ƙarƙashin kulawar wato hukumominta da kuma jami'an tsaronta. Ba zai yiwu a ci jami'an tsaron ƙasar ta Amurka ne za su ci gaba da kulawa da wannan mashigar ta Hormuz ba, su ne za su ci gaba da kula wannan mashigar ta Hormuz. Kun waɗannan kalaman ne wato da kuma labaran da wasu daga cikin gidajen jaridun ƙasar ta Najeriya suka wallafa, a inda suke nunin buƙatun ƙasar ta Amurka sun kasance a ƙasa, yayin da kuma buƙatun ƙasar ta Iran suka kasance a sama, wanda hakan ke ƙara nuni da irin raunin da ƙasar ta Amurka ta samu har ta aminta game da wannan yarjejeniyar tsagaita wuta. A cikin gidajen jaridun ƙasar ta Najeriya suka yi wannan wallafar, nan take fa ɗaya daga cikin gidajen jaridun duk duniya gabaki ɗaya, wato gidan jaridar CNN, wanda ya kasance yana a cikin ƙasar ta Amurka, shi ma ya fara yaɗa wannan labarin, yake tabbatar da irin yadda wato shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya rusuna ya yadda buƙatun shi sun kasance a ƙasa, duk da cewa a ta ɓangaren ƙasar ta Amurka, ƙasar ta Iran ta bayyana ta ci nasara kuma ta samu nasara a inda ta tunkwarar da girman kan shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yarda da sharuɗoɗin da suka gindaya masa har kimanin guda 10 domin samar da wannan matsayar tsagaita wuta na tsawon satuttuka guda 2 kacal. A yanzu shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya fito yana mai ƙaryata gidajen jaridun ƙasar ta Najeriya, har ya faɗa wa gidan jaridar CNN da suka gaggauta yaɗa wannan labarin ba tare da inganta waɗannan labarin, ba tare da samun ingancin wannan labarin ba, a inda Donald Trump ya ce waɗannan gidajen jaridun sun kasance sun fito ne daga ƙasar ta Najeriya, kuma waɗannan gidajen jaridun su ne suka yaɗa wannan labarin ƙarya. Amma waɗannan labaran da suka yaɗa wanda suke nuni da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya rusuna a inda ya yadda ya karɓi buƙatuttuka na shali, ya mai da wato buƙatuttukan ƙasar ta Iran suka kasance shalili, yayin da kuma buƙatuttukan ƙasar ta Amurka suka kasance a ƙasa durƙushe. Trump yake mai faɗa wa gidan jaridar CNN kuma yake gargaɗa su kan cafa da su yi watsi kuma su tabbatar da sun goge wannan wallafar da suka yi, domin wannan wallafar da suka yi ya kasance labarin ƙarya ne, kuma waɗannan labaran sun samu asali ne daga gidajen jaridun ƙasar ta Najeriya waɗanda suka kasance gidajen jaridu ne masu yaɗa labaran ƙarya a duniya. A jiya fa abubuwa da dama sun faru a cikin ƙasar ta Iran a daidai lokacin da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump yake tsaka da yin barazanar ƙaddamar da hare-hare a cikin ƙasar ta Iran, wanda har ya sanya wasu dama daga cikin mutane ke zargin cewa fa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya ga alama babu alamar tsaro tattare da 'yan asalin ƙasar ta Iran. Shine dalilin da sanya fa ya fito da wannan yarjejeniyar har ya yarje wasu buƙatun ƙasar ta Iran suka kasance shalele, abin yabawa, abin ɗaukakawa, buƙatunsa kuma tuni suka kasance a ƙasa.
Kimanin wato in asalin ƙasar ta Iran da dama sun fito sun yi tsaye a kan titi a kan gurare da dama, suka fito suka mamaye gurare a cikin ƙasar ta Iran, musamman guraren da aka fi zargin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump zai kaddamar da hare-hare, a inda waɗannan 'yan ƙasar ta Iran suka fito suka yi tsaye a daidai guraren domin kawai su samu mutuwar shahada. Domin kuwa a jiya ƙasar ta Iran ta tura zazzafan sako zuwa ga ƙasar ta Amurka da kuma shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, a inda suke faɗawa ƙasar ta Amurka kan cafa su fa ba za su taɓa yadda su kasance sun miƙa wuya ga maƙiyansu ba, domin sun ɗauki darasi akan abubuwan da ya faru da wasu daga cikin ƙasashen duniya waɗanda suka miƙa wuya da ƙarshe kuma suka kasance suna rayuwar ƙasƙanci da wulaƙanci. Da bugu da ƙari, ƙasar ta Iran ta ƙara da cewa sun fi so a ce sun mutu, kwara su yi mutuwar izza, su mutu a cikin ƙwarin gwiwa, kuma su mutu akan manufarsu na wajen ganin fasan ƙasar su ta Iran ta samu yanci, akan su miƙa wuya su ci gaba da rayuwar ƙasƙanci a doron duniya. Tuni dai ƙasar ta Iran suka zaɓi mutuwa akan rayuwa, kwara su mutu ne su mutu akan izza, akan manufofinsu na tabbatar da ganin cewa ƙasar su ta samu yanci, ta zama wata ƙasa ce wadda ake wa kallon ƙasa mai yanci, ba ƙasa ba ta kasance tana sauraron umarni, ta kasance tana a ƙarƙashin yanci, tana a ƙarƙashin kulawar ƙasar ta Amurka, tana sauraron irin dokoki da kuma ƙa'idojin da ƙasar ta Amurka za ta kafa a kanta. Karya kuma babu alamar sarewa a tattare da ƙasar ta Iran a jiya. Hakan ya sanya shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya fito a tsakar daren jiya yake faɗar cewa sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta na tsawon kimanin sati guda 2 domin ganin cewa fa an ƙara samar da zaman lafiya, an ƙara samun sauƙi, musamman man fetur ɗin da ya bi ya farashin siyan matuƙar tashin goron zabi a cikin ƙasar ta Amurka. Har wasu dama daga cikin ƙasar ta Amurka ke tofin alatsi ne game da wannan manufofin da kuma ƙa'idojin da kuma wannan taurin kai na shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, ya kasa wato ya kasa ɗaukan matakin da ya dace, yana ƙara zurfafa, yana ƙara tura ƙasar ta Amurka cikin ramin da ba a san inda za su fito ba. Kawo yanzu dai tuni ƙasar ta Iran ta fara yarjewa jiragen man dakon ƙasar ta Amurka da kuma ƙasashen da suka kasance suna da ƙawanceceniya da ƙasar ta Amurka domin su wuce a wannan mashigar ta Hormuz, bayan da a kwanukan da na gabata ƙasar ta Amurka, wato ƙasar ta Iran, ta sanya wannan dokar ƙasar ta Iran daga ƙasar ta Amurka da sauran ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen duniya da suka kasance suna da alaƙa kuma suna da ƙawanceceniya da ƙasar ta Amurka. A halin yanzu fa mutane da dama a duniya na faɗar cewa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump gazawarsa da kuma kasawarsa ta fito fili ƙarara, musamman yadda ya miƙa wannan ta yin tattaunawa na tsagaita wuta da ƙasar ta Iran, duk da cewa ƙasar ta Iran a tunanin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ta yi girman kai domin ta ƙi yadda ta zo wannan teburin sulhu a daidai lokacin da yake mata barazanar kan cewa zai ƙaddamar da hari a kanta a wannan rana idan dai bata zo teburin sulhu ba har daren ranar yayi. Amma kuma har daren ranar yayi ƙasar ta Iran bata zo ba, ta bayyana ba ba za ta taɓa zuwa akan teburin sulhu ba domin ta yi tattaunawa da ƙasar ta Iran. Ta gwammace a ce ko da mutuwa ce za ta yi ta mutu, bayan da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi barazanar kan cewa za su shafe tarihin ƙasar ta Iran a doron duniya gabaki ɗaya. Sai ga shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a daren jiya yana faɗar cewa fa sun cimma tattaunawa tsagaita wuta da su da ƙasar ta Amurka da su da ƙasar ta Iran domin gujewa wato tashin tashina, wato da kuma ci gaba da kai harwa juna har na tsawon satuttuka guda 2. Ƙasar ta Iran ta gargada kuma ƙasar ta Iran ta umarci dakarunta da suke kai hare-hare akan ƙasashen Israel da kuma sansanin sojin ƙasar ta Amurka da ke yankin Gabas Tsakiya da su dakatar da kai waɗannan hare-haren, domin ta suka gama cimma matsaya da ƙasar ta Amurka na kawo ƙarshen wannan yaƙin, wato na tsagaita wutar wannan yaƙin har tsawon satuttuka guda 2 masu zuwa. Shin me za ku ce game da wannan ƙaryata labarin da wasu daga cikin gidajen jaridun ƙasar ta Najeriya suka wallafa, har gidan jaridar CNN na ƙasar ta Amurka ya ɗauka ya ƙara wallafa shi, a inda Donald Trump ya bayyana wannan labarin ya kasance ƙarya ne, domin su fa ba su kasance sun rusuna ba, sun durƙusar da bukatunsu a kan ƙasar ta Iran? Wannan labarin da ake yaɗawa ya kasance ƙarya ne, kuma yana mai gargaɗa, yana mai umarta, yana mai shawartar ƙasar, wato gidan jaridar CNN na ƙasar ta Amurka, da ya maza maza ya goge wannan wallafar da ya yi, domin Jaridar ya kasance ya samo asali ne daga wasu gidajen jaridu mara tushe waɗanda kasance suna yaɗa labaran ƙarya a kafafen sadar da zumunta. Amma shi me za ku ce game da wannan cimma tsagaita wutar da aka yi, wato cimma tsagaita wutar wannan yaƙin da aka yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Israel har ma da ƙasar ta Iran? Duk da cewa a halin yanzu ƙasar ta Israel tana godiya da tana miƙa godiyarta ga shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump akan ƙoƙarin da yi wajen ganin cewa yana ba su kariya a koda yaushe a kowane hali. A ta ɓangaren ko ƙasar ta Iran ta bayyana fa sun cimma nasarar tsagaita wuta tsakanin su da ƙasar ta Amurka a halin yanzu na tsawon satuttuka guda 2 kacal. Zuwa satuttuka guda 2 sun kammala yaƙin, akwai yiwuwar yaƙin zai iya dawowa. Mai roƙo Allah ya kawo mana zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya, ka taimaki mai gaskiya, duk wanda ke kan gaskiya Allah ka bashi sa'a. Ya Allah Ubangiji, ka taimaki dukkan wanda suka kasance suna a kan gaskiya a wannan duniyar, ka kawo mana zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya, ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar tamu ta Najeriya, ka kawo mana zaman lafiya a yankinmu na arewacin Najeriya, ka azzirce mu da shugabanni masu tausan mu a wato shekara ta 2027 waɗanda suke takamar, kuma ka nuna ikon ka ya Allah. Ya muna roƙon ka ya Allah, ka nuna ikon ka a zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa. Waɗanda suke tunanin cewa ba kai ke ba da mulki ba, wasu ne daga cikin su sassan su ƴan adam suke ba da mulki, ka nuna ikon ka ya Allah, ka nuna musu cewa ba su ne suke da mulkin ba, kuma ba su ke taimakon juna su samu mulki ba, kai ne kake taimako. Allah ka taimaki bayinka, ka taimaki talakawan arewacin Najeriya, ko da a ce wasu daga cikin mu jahilai ne. Allah kada ka hukunta mu akan aikin jahilan wasu daga cikin mu. Allah ka mana jagora.